Danna subscribe, sannan sai ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da zuwa wannan tasha tamu mai albarka. In wannan shine sabon zuwan ku, muna roƙon da ku taimaka ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun ɗora. Labarin da muka zo muku da shi a yau, 'yar aikin gida ta tilasta wa yaron gida mai shekaru 12 yin jima'i da ita. An gurfanar da wata 'yar ƙasar Kenya mai aikin reno a gaban kotu bisa tuhumar yi wa yaron gida mai shekaru 12 fyaɗe. Wannan tasha tamu ta samo labarin cewa Sabina Mikoli ta bayyana a gaban kotu ranar Laraba 18 ga watan Agusta tare da jaririyarta mai wata 3 da haihuwa. Ana zargin cewa ta aikata laifin ne tsakanin watan Janairu shekara ta 2020 zuwa Julai shekara ta 2020 a Kilweston Mustobo Garden da ke gundumar Nairobi. Ana zargin ta da tilastawa yaro mai shekaru 12 yin jima'i da ita, kuma ta tilastawa ƙanwar yaron mai shekaru 5 tsotsar al'aurar yayanta da bakinta. Ƙarshen labarin kenan daga wannan tasha tamu mai albarka. Muna roƙon da ku taimaka ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode.